يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara haɗa fusakunmu masu tarin albarka a wannan shiri da muka yi masa take da makarantar watan Ramadan. Idan mai kallon mu yana bibiye da mu a darasan da ya gabata a baya, mun karkare magana ne akan me muhimmanci na mutum ya kasance ya yi guzirin zaunawa ya wa kansa hisabi a wannan rayuwa, domin da shi ne insha Allahu ta'ala zai ɓullar da shi zuwa ga hanyar tsira ranar gobe kiyama. Abinda za mu ɗora akan wannan bayan mutum ya tsaya ya yi wa kansa wannan shine mai mataki na biyu da zai shiga shine matakin tuba. Ka zauna kai wa kanka hisabi, ka auna ayyukanka, ka ga inda kake da matsala, ka ga inda ba su cika ba, abubuwan da suke buƙatar toshewa nan da can, to kamata a lokacin kuma mai zaka faɗi gaban Allah subhanahu ta'ala ne kana tuba. Domin tabbas duk inda ka kai a matsayin nan na rayuwa ba yadda za a zo a ce ga shi ka gama rayuwarka tsaf ba tare da me ba, ba tare da wasu kurakurai, faɗawa wasu zunubai ba, abubuwan da Allah ya haramta, wasu abubuwan ka je ka yi su da makamantar irin wannan abubuwa. To kaga kuwa in dai ka zauna kai wa kanka tabbas zaka samu din, kana ma da su tabbas wannan, domin kai ba masumai ba ne ba, annabawa kadai su ne masumai. To tunda kai kuwa baka da wannan siffa ta ma'asumantaka, to tabbas zaka fada cikin waɗannan kurakurai a rayuwa. Menene mataki na biyu bayan ka san kurakuran naka, ka zauna kai wa kanka hisabi, ka san su, shine me ka je ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Musamman wannan wata ya kamata mu amfana da shi, mu tuba ga Allah subhanahu wataala akan kurakuranmu. Allah subhanahu wataala ya toshe mana dukkan wasu kafafe da za su iya me kautar da mu akan kin tuba a wannan wata. Za ka ga irin abubuwan da Allah subhanahu wataala ta gomashin da Allah ya yi maka a wannan wata, na yadda ya maka abubuwa, ya sauwaƙe maka abubuwa, ya buɗe maka abubuwa na rahma da jin kai a wannan wata, to ya kamata ya kasance mai amfani da wannan damar. Babban abu shine mu kalli wancan hadisin da cikin yankin hadisin zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a wannan wata za gani akwai mai kira, munadin yunadi. Allah subhanahu wataala zai sa wani mai kira ya ringa kira saboda mai rahamar. Ka duba duk waɗancan abubuwa da aka na toshe ƙofofin wuta, buɗe ƙofofin aljanna, ɗaure kangararru daga cikin shaidanu da makamantansu bai isa ba. Amma saboda Allah subhanahu wataala rahamar yake buƙata, so yake mu tuba gare shi, so yake mu koma gare shi a wannan wata, ya sanya kuma wani mai kira yake kira, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi to taho ga lokacin da zaka samu wannan alkhairin. Babu babban alkhairi irin ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan kurakuranka da kake yi. Wa ya baghi sharri aqsir, ya kai mai neman sharri kana ina, to ka zauna can ka dakata, wannan ba watan ka ba ne ba. Ma'ana ka zo ka tuba, ka bar wannan sharrin naka, ka bar shaidanarka, ka bar dukkan wani abin da ya kasance saban Allah ne, ba lokacin sa ba ne ba yanzu. Ka zo ka dawo ka taho zuwa ga me, ka bi magabata na ƙwarai, ka bi mutane wanda suke masu jin tsoron Allah subhanahu wataala a wannan wata, ka zo ka yi ibada domin me, watan ta ne wannan, ba wata ne na shaidanci da shaidana ba. To kaga wannan a nan gurin malamai suka fahimci cewar akwai nau'i shi karan kansa, ka tsaya ka kalli wannan, akwai nau'i na cewar mutane su dawo su zo su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan kurakuransu. To haka ya kamata mu ringa amfani da wannan. Duk lokacin da ya kasance mutum ya nutsu yayi wa kansa faɗa, to kamata ya kuma ya mubadara, ya gaggawar zuwa tuba ga Allah subhanahu wataala a irin zunuban da yake faɗawa gare su. Babban abin da zai taimake mu akan wannan, wani hadisi na Jabir bin Samura radiyallahu ta'ala anhu da ya rawaito, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa atani Jibril faqal, malaka Jibril ya zo yake ce mun, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Man adraka ahada walidayhi famata fa dakhala aljannata fa abadahu Allah. Yake cewa ya Annabi Muhammad, duk mutumin da ya zo ya tadda iyayensa guda biyu a duniya suna nan da rai, amma har ya mutu bai yi musu wani aikin da bai kyautata musu ba, kyautatawar da za ta iya zame masa sanadin shigarsa aljanna, fa abadahu Allah, to Allah ya ka nisanta shi da rahamarsa. Qul amin, yace ka ce amin. Fa qultu amin, nace amin. Ka duba ka gani, malaika Jibril shi yake addu'ar, waye kuma yake amsa masa? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk mutumin da ya zo duniyan nan ya riski iyayensa guda biyu, amma har ya rasu, mutumin nan ya mutu ya koma ga Allah subhanahu ta'ala, bai aikata, bai bi iyayensa ba, bai musu da'a ba, bai aikata aikin da ya ja wannan zai iya zame masa sanadiyya ko sila na shigarsa aljanna ko haɗuwarsa da rahamar Ubangiji ba, mala'ika Jibril ya ce Allah ka nisanta shi da rahamarka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ce amin. To ka duba ga irin tashin hankalin da yake cikin nan. Darasin da ya kamata mu amfana da wannan gaba ta wannan hadisi shine me? Mu tsaya mu kalli alaƙar da muke da iyayenmu. Alaƙar da muke da iyayenmu shin ta dace? Alaƙar da muke da iyayenmu daidai ce? Alaƙar da muke da iyayenmu tabbas muna ganin cewa za ta iya zama mana sanadin tsiranmu duniya da lahira? Da yawa daga cikin 'yan uwa suna ƙoƙarin kyautata wa iyayensu, amma me a lokacin kuma akwai nau'i na me wani tasgaro da ake samu a irin wannan kyautatawa din. Da yawa wasu kuma da yawa su ma akan samu kuma me abubuwa da yawa akan fada a cikinsu na kurakurai. Akwai waɗanda da yawa sukan saba wa iyayensu. To ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu fahimci cewar saba wa iyaye matuƙar abin da suka umarce ka shi bai saba wa Allah da manzansa ba, ba ƙaramin musiba ba ce ba da tashin hankali. Za ka jefa kanka ne cikin rayuwa mai kuncin da ba za ka iya fita ba duniya da lahira. Duk wanda ya kasance yana saba wa iyayensa, bai musu biyayya, baya bibiyar su, ka tsaya ka kalli tarihinsa tun a rayuwa, sai ka ga wallahi yana cikin kuncin duniya. Duk irin kuɗin da zai samu, duk irin wadatar da yake ciki, za ga akwai wani kulli, sai dai in ba zai gaya maka ba, amma a zuciyarsa akwai wata damuwa da yake kwana da ita, yake tashi kullum yaƙe kawai yake wa jama'a. Amma duk mutumin da ya kasance yana kyautata wa iyayensa, yana musu da'a, yana musu biyayya, za su kasance koyaushe suna cikin yi masa addu'a na Allah ya tsare shi, ya ƙara kiyaye rayuwarsa, ya yi masa albarka, ya sanya albarka a iyalinsa da dukiyarsa da makamantar irin wannan abubuwa. To za ka dinga ganin wannan albarka tana ƙara yaɗuwa, yabanya a gidansa ga ta nan koyaushe, sai dai mai ya ringa kallon abubuwan da za su zame masa sanyin ido a tattare da shi a rayuwa. Amma in ya kasance ba haka ba, to koyaushe yana cikin masifa ne da damuwa da ƙuna ta zuci, wanda zai rasa menene dalilinta, ga kuɗin, ga wadata, ga mulkin, ga komai, amma sakamakon wancan zanubin da yake na saba wa iyayensa da tozarta su da wulaƙanta su da yin wasarairai da su da nuna cewar ba komai ba ne su, to ƙarshe shine zai kasance ya zame masa musiba da tashin hankali. Don haka ka duba wannan girman wannan addu'a wanda ya ta mala'ika Jibril, kuma wanda ya ce amin din ya amsa, yake cewa ma'ana Allah ka amsa din shine waye? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wane ne ba wane ne ba a cikin su, kowannen su ya kai matuƙa a gurin da matsayi da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu shine yake cewa man adraka shahra Ramadan, shine duk mutumin da ya zo ya samu watan Ramadan ya riske shi, amma ya kasance a wannan wata na Ramadan, duk Ramadan ɗin da ya yi bai iya tsayawa ya yi wani aiki kyakkyawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya karɓa ba, famata walam yughfar lahu fa dakhala an-nara fa abadahu Allah. Yake cewa duk mutumin da ya zo ya samu Ramadan, ya gama azumtar watan Ramadan a rayuwarsa har ya gama ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma mai Allah subhanahu wa ta'ala bai gafarta masa ba, bai yi wani aiki a Ramadan a watan Ramadan ɗin da ya riske shi a rayuwarsa gabaki ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa ba, sakamakon wannan azumtar watan Ramadan da ya yi ɗin nan, fa dakhala nara, ya shiga wuta. Yake cewa to fa abadahu Allah, Allah ka nisanta shi da rahamar. Malaika Jibril yayi wannan addu'ar, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce amin. To ka duba gani, ya kai mai azumi, ya ke mai azumi, ya ku masu azumi, mu tsaya mu kalli rayuwarmu, mu kalli wannan Ramadan ɗin. A shin dukkan azumukan da muke azumta, shin akwai wasu ayyuka da muke ganin tabbas cewar muna da yaƙinin Allah subhanahu ta'ala ya amsa mana su? Haka idan babu su, sai mu koma mu tuba gare shi, kuma ya kasance Ramadan ɗin da muke cike, kwanukan da suka rage mana masu alfarma, mu yi ƙoƙarin me? Mu yi ƙoƙarin Waiwaye a dan tafiya akan Ramadan ɗinmu da muke, mu kyautata wannan ibada tamu, mu yi ƙoƙarin tunanin cewar bi iznillahi mu yi guzarin abin da zai iya zame mana sanadin samun rahamar Allah subhanahu wataala a wannan wata mai alfarma. Shi yasa zaka gani ga sanan abubuwa da Allah subhanahu wataala zai gafarta maka zunubanka, abubuwan da zaka samu rahamar Ubangiji a wannan wata, Allah subhanahu wataala ya yi su ga sanan da yawan gaske, yawa suke da su. In ba buɗe ma ta nan hanyar ba, sai ga ka samu ta can gurin, in ba ta can ba ka samu ta can, in ba ta can ba ka samu ta can. Sawa'un alaƙa ka ce kai tsaye da Allah subhanahu wataala, ɓangaren salloli ne, karatun alƙur'ani ne, yin zikiri ne, bauta mu nau'ukan ibada ga sanan dai kala kala. Sawa'un ta me ibada da zaka yi ta ta hanyar kyautata wa mutane, ciyar da su abinci, yaɗa sallama tsakanin su, kyautata musu, abubuwa irin waɗannan ga sanan za mu gani ta kowane ɓangare Allah subhanahu wataala ya baka dama. In ba ta can ba zaka iya samu ta nan gurin, in ba ta can ba zaka iya samu ta nan gurin. To shi sa wanda mutum da ya zo ya gama Ramadan ɗinsa gabaki ɗaya tsawon rayuwarsa har ya koma ga Allah subhanahu wataala, amma bai iya samun wannan Ramadan ɗin ya iya masa ceto ba, ayyukan da ya yi na kyawawan ayyukan da ya yi a Ramadan ba su iya masa ceto a gurin Allah subhanahu wataala ba, har Allah subhanahu wataala ya saka shi a wuta. Ki to ya Allah ka nisanta shi da rahamarka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce amin. Na ƙarshen su shine man dhukirtu indahu falam yusalli alaik. Duk mutum da aka zo aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai maka salati ba, famata fa dakhala an-nara, ya mutu ya shiga wuta, fa abadahu Allah, shi ma Allah ka nisanta shi. Mutum da aka zo aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bai yi masa salati ba, ya mutu ya shiga wuta, shi ma Allah ka nisanta shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ce amin. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Tabarani ya da Ibn Hibban sun rawaito shi, sannan kuma babban malamin hadisin nan Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a Sahihul Jami. Yana da wasu shawahid, wasu hadisan da suka zo masu goyon bayan irin wannan lafazi da muka kawo, suna nan burjik a littattafan sunna. Abinda ya kamata mu kalla a nan gurin shine mai waɗannan abubuwa suna da girma, abubuwa ne ƙanana da muke rena su, amma suna da matuƙar muhimmanci. Su za su jayo gare mu mai mu koma mu tsauna mu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a wannan wata. Ka tuba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka zunubanka. Lokacin da ya kasance an kankare maka zunubanka, zuciyarka ta zamo kal, baka da zunubai, to lokacin da duk ayyukan da kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓe su ne. Shi sa suke cewa malaman tarbiyya suke cewa matakin wannan shine mai at-takhliya. Sai ka zo mai mataki ne guda biyu. Lokacin da ya kasance za ka yi aiki, ka fara yin aikin farko shine mai ka tsabtace wannan gurin da za ka yi wannan shimfiɗar da shi. Duk lokacin da ya kasance za ka zo ka zuba wani abu ko za ka zo ka zauna akan wani abu, to abin da za ka yi dama na farko ai shine mai ka tsabtace wannan gurin. In ya kasance da dauɗa ne da sauransu, za ka zo ka zauna ne akan dauɗa, sai kasance abin da ake so ka samu ɗin ko na tsabtar jikinka ko na hutun da za ka samu a gurin da za ka zauna ɗin nan, in ya kasance yana dauɗa ba za ka same shi ba. To so ake ita wannan zuciya ka fara tsarkake ta, ka kautar mata da dukkan wasu abubuwa da suke wannan ɗinta ta hanyar dakatawa akan aikata munanan ayyuka. Na biyu kuma shine mai hanyar tuba. Idan ka tuba, Allah subhanahu wataala ya goge maka waɗannan zanuban naka gabaki ɗaya, to sannan kuma mai ayyuka na gari sai su samu matabbata, su samu gurin da za su zauna daram a jikinka. Don haka a nan gurin a babban abin da za mu amfana da shi a wannan hadisi shine mai tsananta gurin tuba ga Allah subhanahu wataala, musamman a wannan wata. Abu ne mai matuƙar muhimmanci domin shine sanadin tsiranka duniya da lahira. Amma in ya kasance baka yawan istighfari, baka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ka sani tabbas kana cikin haɗari. Rayuwarka tana cikin me? Tana cikin asara. Zaka iya zuwa ka faɗa ramin da ba za ka iya fita ba. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sharaɗin wannan tuba kuma, kamar yadda malamai suka yi mana bayani, ba kawai shikenan ka tsaya ka kalli ranka, ka kalli zauna, ka kalli kanka cewar ka san tabbas kana da kurakurai da kake faɗa cikin su, kawai ka ce shikenan kawai yanzu ni na tuba astaghfirullah shikenan ba. A'a, malamai sun kawo wasu jeri na sharaɗai wanda sai ya cika shi shine zai zama cikakken tuba. Na farko dai dama kafin komai ya kasance kai tuban nan saboda Allah za ka yi shi. Tuban nan saboda Allah za ka yi shi. Za ka koma ne kana mai halin kasancewar kana cikin damuwa da cewar ga wani aiki da Allah subhanahu wataala ya hane ka da shi ka je ka yi. To don haka tsoron wannan abun, tsoron da firgicin cewar gashi ka je ka fada abin da Allah subhanahu wataala ya hana ka, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya hane ka ka je ka yi shi, to wannan abu ana so ka same shi lokacin da ya kasance kana tuba. Kar ka zo kai tuba kawai zuciyarka haka nan gurin ba tare da wani raurawa ko jin abin raɗau a jikinka cewar zunubi kai ba ne kake tuba. Kawai ka yi shi ne haka kurin haka nan a baki.
Bai je zuciyarka ba. Duk lokacin da ya kasance wannan tuban da kake daga zuciyarka yake fitowa, to sai ya fi maka amfani, sai ya fi maka tasiri a rayuwa. To wannan dama asali ne a harkar tuba. Ka ringa jin wannan abin raɗau a jikinka, ka ringa jin wannan zafin wannan saɓon Allah subhanahu wataala da kai a ranka. Wannan shine zai ƙara tunzura ka zuwa ga lalle lalle ka koma ga Allah subhanahu wataala, ka faɗi gare shi, ka tuba zuwa ga abin da ka aikata na wannan zunubi. Banda wannan suka ce ga wasu sharaɗai. Na farko, al-iqla'u an dhanb, lalle ne ka bar aikata wannan zunubin. In dai kana so Allah subhanahu wataala ya karɓi tubanka, to ka bar aikata wannan zunubin. Kar ka aikata zunubi yau ka damu, ka shiga cikin damuwa da takura da suya da ƙuna ta rai, amma kuma mai an jima ɗin nan ka faɗa. Shine ake ce masa mai ba tuban muzuru ba. Tuban muzuru shine zai zo ya tuba, misali ya daina cin 'ya'yan kajin mutane, amma wannan ba zai, yana gama cinyewa kuma can an jima ya dan wannan kuma zai ƙara dawa ya ƙara figar ɗaya. Ba irin wannan ba. So ake gabaki ɗaya in wannan aiki na sabo da kake sa ka daina shi gabaki ɗaya, ya kasance ba kai ba shi. Mataki na biyu shine mai annadam, ka yi nadama. Ka yi nadama sosai akan wannan aikin. Dan menene ka je ka iya yarda har ka je ka aikata wannan aikin saɓa? Ka ringa jin wannan damuwar a ranka, ka ringa jin zuciyarka tana wannan ƙuna. Dan menene Allah subhanahu wataala ya hana ka abu, amma kai har zaka iya zuwa ka je ka, kana da tsaurin idan da zaka iya zuwa ka je ka aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hane ka da shi? Ka ringa nadama, dan me yasa ka je ka aikata wannan abu? Domin ya kasance tubar da zaka yi babu nadama a cikinta, zaka koma ruwa ne. Ko ka bar aikin misali lokaci ne, amma in babu wannan nan nadamar, wannan dama ita ce za ta ja ka lalle ka ringa tunanin bai fa kamata in ƙara komawa zuwa ga wannan aikin ba. Amma ya kasance kawai tuba ne ka je ka yi shi haka nan ba tare da yin nadama ba, to zaka ga zai wahala ka iya samun wannan ɗanɗanan na me, na ita wannan ibada da zaka yi ta tuba. Za ka kawai ai abu ne shikenan, kawai ka yi, na daina kaza, Allah na tuba shikenan. Amma nan tun da dama bai yi wannan ɗinka ba, babu nadama akan abun, zuwa an jima nan zaka kawai kai bara menene a ciki, kawai bara koma ai zan ƙara tuba. To wannan ba zai maka amfani ba. Dole ne ya kasance ka ringa jin wannan. Sannan abu na uku kuma shine me, ka yi azama akan cewar ba za ka ƙara komawa ka aikata wannan zambin ba, wannan zunubin. Idan ya kasance ka bar aikin kuma ya kasance ga tuba ga nadama da kai akan aikata wannan aikin, to abu na uku da zai zamo mai matuƙar muhimmanci da zai taimake ka gurin wannan tuba shine me, ya kasance ka ringa ka ƙuldirce a zuciyarka cewar bi iznillahi ba za ka ƙara komawa zuwa ga wannan aikin ba. Misali a wannan wata akwai mutanen da na san da yawa. Misali irin a wannan wata akwai mutanen da sukan ƙoƙarin me su bar mummunar ɗabi'a nan, misali ta irin shan taba da makamantansu. Kowa kamar yadda yake a ƙa'idoji na addinin musulunci, kowa ya riga ya san shan taba haramun ne, almubazzaranci ne, cutar da kanka kake yi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Akwai mutanen da yawa sun ɗauki Ramadan ya zame musu tsanin da ya tseratar da su, suka daina, suka faɗa kan wannan. Kaga me, sun nadama, sun bar aikin, sannan kuma suka zo suka yi nadama. Abu na gaba, yawancinsu su ne za ka ga suna magana cewar sai da me sun ɗauki alkawari tsakaninsu da Ubangiji cewar ba za su ƙara zuwa su yi wannan aikin ba. To lokacin da suka samu wannan ƙarfin zuciyar, suka doge, suka haƙurƙurtar da zuciyarsu da dukkan yadda da take ƙoƙarin ta ja su, sai sun zo sun ƙara komawa ɗin nan, suka ƙoƙari suka yi mata tarnaƙi, suka yi mata dabaibayi. To shine sai kaga Allah subhanahu wataala ya taimake su akai. Domin Allah subhanahu wataala ya ga tabbas da gaske suke, tuban suka yi, ba wai sun yi shi ba ne haka nan irin na je kana yi kaɗin nan. To lalle ne tuba sai ya haɗa waɗannan abubuwan, shine zai maka amfani, shine zai maka wannan. Na farko ka bar aikin, na biyu ka yi nadama akan ayyukan a dan me ka je ka yi shi, kuma ka yi tunanin wannan nadama ita ce za ta ja ka akan nan gaba ba za ka ƙara komawa gare shi ba. Na uku kuma ka ƙudirce a zuciyarka cewar ba za ka ƙara zuwa ka yi wannan aikin ba. Abu na huɗu kuma shine menene? Raddul huquq. Lalle ne ka je ka mai da haƙoƙa da suke kanka na mutane da ka ci cutar su kai, ka tuba yanzu akan wannan zunubi na cutar mutane da kai da makamantansu, to wannan abun ba zai iya ko da ka bar cutar mutane, ka yi nadama a kai, ka yi alƙawarin ba za ka ƙara ba, idan ya kasance akwai haƙƙi na mutane a kanka da ka ci, to tabbas wannan tubanka ba za ta yi amfani ba sai ka je ka mayar musu da haƙoƙansu. Haƙƙi sai ka mai da shi.
Wajibi ne ka je ka mayar da mutane haƙoƙinsu da ka ci. Idan ya kasance yana da alaƙa da haƙƙi na mutane. Idan na cin mutuncin mutane kai ko makamantansu, ka je ka nemi yafiyarsa da tubansa. Wannan kamar malamai suna ganin wannan shi ma nau'i ne na mai mayar da haƙƙi. Ma'ana ka je ka nemi ya ‘yanta ka, ya saka cikin hilli na mai cin mutuncin mutum da kai ko taɓa irdinsa da makamantansu. Haka in kuɗi ne su kuma za ka je su ma ka mayar wa da mutum iya wannan ɗinsa. Su duk da malamai suna magana cewa a nan wurin za ka kalli maslaha ne. Idan ya kasance mayar masa da za ka yi zai kuma je haddasa, zai haifar da wani abun da yake babba ne, wata musiba gagaruma ce za ta shiga ko wani fitinar da ba za a iya kashe ta ba, to shine me malamai akwai hanyoyi da suke bi. Suna ganin cewa na farko in halli za ka je gaya masa cewar ka ci mutuncinsa kowa zai kasance ƙara wa abin wuta zai, shine ka je kai ta neman masa istighfari, ka nemi masa addu'a Allah ya gafarta masa, sakamakon da niyyar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka wannan cin mutunci nasa da kai ko wannan da sai. Saboda me? Tunanin in ka je ka gaya masa ɗin nan me kenan zai iya haifar da wata musibar da tafi wadda ake tunani. Amma ya kasance ba wani abin da kake tunani na tashin hankali da zai iya faruwa tsakaninku, za ka iya zuwa ka je gaya masa, wani da Allah kai haƙuri, lokaci kaza ɗin nan ban kyauta maka ba, na ci naman ka ko na faɗi wata magana mara kyau a kanka, amma insha Allah na ɗauki matakin zan wata nan da na ci mutuncinka a gonsu ko na zage zan je in warware wannan maganar, kai ma yanzu ina so da Allah ka yafe mun da maka irin wannan abubuwa. Adi in zai iya fahimtar wannan ba tare da samun fitina a tsakani ba, zai iya, za ka iya gaya masa. In ya kasance kuma akwai fitina, to ka koma kai ta tuba ga Allah subhanahu wataala, sannan shi ma kuma kana neman masa Allah subhanahu wataala ya yafe masa kurakuransa, ya kuma Allah subhanahu wataala kuma ya ƙara kankare maka zanubanka da makamantan irin wannan abu, sai ka ga an wannan. Amma ya kasance babu wancan shi haka shi ma raddul huquq, kamar yau da mutane ne kuɗaɗen su, in na kuɗaɗe ne, in na wasu abubuwa ne ka kwashe na mutane ka je ka mayar da su, to da wannan ne sai ka gani tubanka yayi amfani. Amma in ya kasance babu wannan, to za ka gani in ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, musamman abin da yake da alaƙa kuma da mai cutar mutane, haƙoƙi na mutane, to za ka gaskiya tuban nan naka zai wahala ya iya maka tasirin da zai iya hana ka komawa zuwa ga wannan zunubin da ya kasance kana aikatawa. Da haka waɗannan abubuwa ya kamata mu guzirin su banda wannan azumi, wata na mai alfarma da muke ciki, watan azumi, ko da mun fita ya kasance muna yawan tuba ga Allah subhanahu wataala akan zunubanmu, kuma ɗauke wannan tuban namu mu dinga ɗora shi a irin wannan mizanin. To shine zaka gani rayuwar mu tana yin kyau, wanda insha Allah ta'ala za mu yi rayuwa mai kyau a duniyan nan, kuma mu rasu mu je mu tadda kyakkyawan sakamako a gurin Allah subhanahu wataala, shine shiga gidan aljanna. Yasa malamai da suka kalli sai suka ce abin da ya kamata ka kalla a rayuwarka gurin abin da ya shafi harkar tuba shine me? Na farko, ka ringa tuba ga jami'ul dhunub, dukkan zunuban da ya kasance kana aikata su. Mina shirk, shirka, mutum ya tsaya ya kalli rayuwarsa, ibadar da yake yi akwai shirka a cikinta? Akwai wani wanda yake da wani nasibi, yake da wani rabo a cikin ibadar da kake in ba Allah subhanahu wata'ala ba? To kaga shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ka kalle shi. Na biyu shine bidi'o'i. Kar ka ɗauka kawai in aka ce maka zunubi ko ka je ka tuba sai ka cuci mutum ne ko kai wannan. A'a, abubuwa da kake aikata su na yau da gobe ka tsaya ka kalle su. Ayyuka da kake, shin akwai shirka tana shiga ciki? Shirka ita ba wai magana ma wai maganar zunubi bace, ai ita ce uwar zunubai, rusa aikin take gabaki ɗayanta, ba abin da za ta bar maka ne ai, ba abin da za ta bar maka. Matukar mutum ya mutu yana shirka, to fa shi da rahamar Ubangiji sun yi fofofo kenan. In dai ka mutu kana shirkan nan baka tuba ba, to kaga kamata ya kasance babban abin da zaka ba muhimmanci shine mai ɓangaren abin da shafi harkar tauhidi. Tauhidi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum. Kaɗai ta Allah, ɗayan tashi shi shi kaɗai, ba shi da wani abokin tarayya a dukkan ayyukan, ba kuma ka faɗe shi a baki ba, a'a, ayyukan da zaka yi gabaki ɗayansa sai ka kalailace shi. Ba zai ka faɗi cewar ka shaida babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah ba, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne, amma zaka zo ayyukan ka su ringa ƙarya ta haka. Zaka yi rantsuwa, ka yi rantsuwa da wani Allah, da wani malamin ka ko wani makamantansu. Zaka faɗi, maimakon ka kira sunan Allah ka kira sunan wani ko makamantan irin waɗannan abubuwan. Wannan ayyuka ne da suke ƙaryata abin da ka faɗa. Yadda ka furta ɗin nan da harshen ka, to lalle ayyukanka gabaki ɗayansu sai sun mai tabbatar da abin da ka faɗa ɗin nan haka ne. Ka tsaya ka tsarkake su, ka yi shi saboda Allah subhanahu ta'ala, ba tare da mai ba ka je ka gwama shi da wani a gurin bauta. Haka bid'o'i su ma, bid'a tana ɗaya daga cikin abin da take rusa aiki gabaki ɗaya. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anhu, hadithi ne ingantacce, take cewa manzo sallallahu yana cewa duk mutumin da ya zo ya aikata wani abun da babu shi Ba mu yi masa stamp ba, babu sa hannunmu a kansa, ba mu muka yi shi ba, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To wannan aikin an jefar masa da shi, an mayar masa da shi, an da masa da shi, ba a buƙatar sa. Saboda mai shishigi ne kai wa addinin Allah, ka shigar da abin da babu shi a ciki. Da haka yana da kyau shi ma mu tsaya muna kallon ayyukanmu. Bid'an nan tana ɗaya daga cikin abubuwan da take rusa wannan, take rusa aiki. Wallahi san mutane ake da alkhairi ake zo ake gaya musu cewa war su guji bid'a. Saboda mai bid'an nan kirkiro fa wani abin da babu shi a addini ne. To kaga wannan ba karamar musiba ba ne, bai kasance rayuwarka ta addini kana gina ayyuka da kake kana ganin zaka samu kusanci da Allah subhanahu wataala, so amma mai kasance mai bid'a ne, ba za ka samu komai ba, baka da rabo a ciki. To ya kamata mutum ya tsaya ya tuba ga Allah subhanahu wataala akan irin bid'o'i da yake fada a cikin su. Ka tuba, ka niyyar ba za ka iya, ba za ka ƙara komawa kan irin waɗannan abubuwan ba. Abu na gaba kuma shine ka kalli kaba'ir, manya-manyan zunubai da kake aikatawa. Rayuwar nan da kake kullum cike take da fadawa abubuwa kurakurai nan da sauran. Akwai manyan zunubai, akwai ƙanana. To ka tsaya ka kalli manya, waɗanne ne kake aikatawa a manyan nan, ka tsaya ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine zai maka amfani. Abu na gaba kuma shine ka tsaya ka kalli mai ƙananun zunubai, su ma ƙananu, wanda domin kana rena ƙaramin nan da shine zai ringa girma, zai ringa girma, zai ringa girma, har ya kai girman da ba za ka iya zuwa ka tumɓuke shi ba. Domin me? Kamar yadda suke cewa innal jibala min alhasa, dutse da kake ganin sa mamakon dutse gabanka, gashi nan katon dutse a gabanka gingirme me, ƙarshe zaka gani me daga tsakuwa ne suka fara taruwa, suke taruwa, suke taruwa, inda suke taruwa har suka zama me, har suka zama wannan dutsen da kake gani. To da haka ƙananun abubuwa su ma mu daina raina su. Kar ka ce ba za ka tuba ba sai ga manyan abubuwa, a'a, har ƙananun su ma ka dinga tuba. Da haka rayuwarka in kasance kana auna ta irin wannan ma'aunin, to tabbas ba ƙaramin muhimmanci, ba ƙaramin dace za ka samu ba a rayuwarka. Sai kasance tuban nan koyaushe muna kana cikinsa, da ka aikata abu kaga ka fada cikin kuskure, ƙananun abubuwa ne, ma'ana ƙananun zunubai, zaka tuba ga Allah subhanahu wataala. Manya dama su suka bi dacewa. Bidiyoyi ka daina nan na aikata su, shirka ba kai babu ita. To in ya kasance rayuwarka kana mata wannan hisabin, kana tuba akan wasu abubuwa da ka fada na shirka ko na bid'a ko na manyan zunubai ko na ƙananu, to bi iznillahi ta'ala rayuwarka za ta kyau, za ta cika da me, da abubuwa kyawawa wanda insha Allah ta'ala za su zama maka sanadin tsira. Za mu tsaya a nan gurin saboda lokaci. Insha Allah ta'ala darasi na gaban Allah ya so yadda za mu dora ga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya mana, ya ba mu ladansa, ya datar da mu gaba ɗaya. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana, ya mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر